Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mun bi shi za mu shirya. To wannan magana ce mai zurfin gaske. To kamar yayin an bi shi za a shirya. Talauci ya ma yawa, to ka bi annabi, za ka yi arziki. Kwarai, ba an je sanda sahabbai gaba ɗaya talakawa suka kare ba cikinsu? Ba sahabi talaka ko guda ɗaya. Ba ka da lafiya, ka bi annabi za ka warke. Ko? Ba ka da lafiya, ka bi annabi. Wannan ayat za ka ɗauka, wa in tuɗi uhu ta hatadu. A shi da ya sallami likita, babban likita, consultant daga mukauki su. Ya ce ga likita nan, manzo Allah ya ce a yi tafiyar ka, ba ni ba kai ba ni ba likita. Ya ce ni da ba zan ci abinci ba sai ina buƙatar abincin, ina jin yunwa, kuma idan na zo zan ci abincin sai in ci kaɗan. Me zai haɗan da likita? To a yau nan duk wanda muryar nan ta wata je gurinsa ya ɗau wannan hadisin ya fara aiki da shi, ya ba annabi a nan ya ga bai warke ba. Ciwon suga ya dame ka, to kar ka dinga cin abinci sai kana jin yunwa. Idan kuma ka zo za ka ci abincin, kar ka take cikinka, ka zuba inda iska za ta dinga shiga tana fita. Wallahi tallahi sai ka warke, sai ka daina shan magungunan nan. Ai an daina caka ma wani abu a hannu ana matso jininka, ana aunawa a gaya hawan jininka yake, hawan sigan naka yake. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Isa fata halla kula ne ke cewa shi shugaba da izo ya zo ne don ya fassara sunan Arrabu. Ice shi da i bayyana a duniya aikin Rabbu sai da lujuri da izo ya masala shi cewa shi khalifan Allah ne. Yadda Rabbu yake sarrafa aikin bayi, ice da manzan Allah ya zo aikin da ya matsala ke ya daidaita wa kowa zama. Allah ƙara masa tsira da abu. To lokaci ya tafi, na roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana san annabi, ya gyara halayenmu, ya daidaita lamuran al'ummanmu, shugabanninmu Allah ya riko da hannunsu, ya shiryar da su kan tafarki madaidaici. Garin nan namu na Kano a dinga yi masa addu'a. Allah, wannan garin sirrinsa ba ƙarami ba ne.